الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 27 ga watan March, shekara ta 2023. Wannan ne kasan na 35 daga cikin jeren giyan kasusuwan tafsirin ayoyin Suratu Sad. Don yan ba su manta ba, bayan da Mali ya karkare mana bayanai dangane da Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, mun ji komi nashi da Allah madaukin sarki ya fayyace mana. To amma akwai wasu abubuwa na musamman na ɗaukan izina da suke cikin wannan ƙissa na Annabi Ayyub. Daga ciki akwai addu'a, wanda dama abin da ya sa yi addu'an matsala ce wanda ya samu kanshi a cikinta, wanda mu ma mutanenmu a yau babban abin da yake damuwanmu shine matsatsi da kuma wahala na rayuwa da damuwa da dai sauransu. To amma bambancin mu a yau da su na da shine sun yadda suna da na gaba. Mu kuma matsalanmu na yau ba mu yadda muna da na gaba ba. Na gaba da suka yadda suna da shi shine Allah. Shi yasa duk lokacin da wani abu ya taso masu na damuwa, na ɓacin rai, na ko menene, sai su tattara sai su miƙa ma Allah su jira. Mu kuma a yau duk abin da ya taso mana mara daɗi, to bakinmu shine shugabanmu. Mun dinga maganganu kenan, mun dinga soke-soke kenan, mun doga zage-zage, zarge-zarge da duk wani abubuwa na asha shi muke yi. Abin da Allah ya hana mu shi muke yi da tsammanin wannan shine hanyar mafita, shine matsira, shine zai kwarinye damuwanmu. Su kuma magabata na ƙwarai su ba haka suke ba. Isa da Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alkur'ani mai girma, sai ba mu labarin duk abin da ya faru da annabawa. Ku kalli dai kangararren bawa irin shedan da ta rikice mashi, ya ɗauko dakon hassada, ya ga ba za ta kai shi ba, sai da ya hada da addu'a. Ku kalli matsalan da shedan ya sabbaba ma Annabi Adamu. Nabi Adamu ya san yana da mai gida, bai tsaya ba sai da ya addu'a. Annabi Nuhu ya yi addu'a, Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Shu'aibu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Wa duk annabawa sai da suke addu'a. To amma ni na kasa gane mu menene matsalinmu, mu da muke da matakan addu'o'i ko muke cikin damuwa, kuma mai kayan nan fa ya ce mu roƙe shi zai karɓa. Mun gano wannan da kyau? Kamar yadda na faɗa a jiya, matsalar mu ba mu da haƙuri ne, sannan ba mu da jira. Shi kuma Allah maɗaukin sarki da ya tashi yaban Annabi Ayyuba sai ce inna wajadnahu Sabira. Mun sa shi a cikin jarabawa sai muka same shi mai haƙuri ne shi. Sai ce ni'mal abd, madalla da bawa irin wannan. To wallahi muddin kana son Allah ya madalla da kai, kaga wannan ɗabi'an da ka raina ta haƙuri, ita za ka ɗauka, sannan ka jira. In kana da garaje, ma'ana kana da gaugawa, kana da ci da zuci, to sai ka ɓarar da damarka, sai ka yi nisa da sa'arka, ka ja kanka matsala. Ba ka da haƙuri, kana da garaje, to ka shiga matsala. Wannan ke sa mutumin da ya rasa wannan ya yi biyu-biyu, abin da yake hankoro, yake hasashe, yake tsammani, ya kasa cin mai na hannun shi kuma ya kwaci. Masu yi magana suka ce wai an ce da garaje ga dami, an mai kyautan damin dawa ko kuma damin gero, sai ce a sa miya akan me? Akan damin. Kaga dai ya yi asarar miyan, sannan dami ba zai ciwu ba, na hannun shi ya rasa, sannan wanda yake haƙoran saboda garajen shi, shi kuma ya yi biyu-biyu a karan banza. Shine matsalanmu. Damuwa tana nan tare da mu, ba za ta ban mu ba. Zuciyarmu kullum ɓaci take yi. Ga hanyar da ya kamata mu bi, mu kuma sai muka bana. Mun gano wannan da kyau ko? Idan Allah ya kai mu an jima a tafsirin mata, akwai wani kissa da za mu yi musu na wani bawan Allah da ya shiga wata hali, wani yanayi na kunci. Allah yana addu'a, Allah maɗaukin sarki nan take fidda shi. Kuma haɗu da kuwa tafsirin. To wannan gaba jama'a ba sauri muke yi ba, kuma ba za mu sa garaji ba. Za mu nutsu mu bi waɗannan abubuwan da muka yi alkawari za mu bayyana ma 'yan uwa dangane da abin da ya shafi fadlud du'a, falalar addu'a, wa shurutuhu, da sharaɗan addu'a. Don wani ka ce yi addu'a sai ce to Allah bai san sharuɗa ba. Tuma latin da aka haife nake addu'a nan shiru nake ji. To ka san sharuɗan addu'a? Dole ka ji shiru mana. Sannan wa mawani'uhu, akwai abubuwan da ke sa ko da ka kiyaye sharaɗan addu'a kuma ka yi addu'ar, to in waɗannan abubuwan suna nan, to ba za ka karɓa addu'anka ba. Muddin suna nan, addu'anka ba za a karɓa ba. Kaman kai ne kana da janaba ko kai kashi ba kai tsarki ba, kawai kai alola kai sallah ta yi. Wannan shi ake ce ma mawani'ul qabul, abubuwan da za su hana karɓi ibadanka. To akwai mawani'ul ijaba, abubuwan da suke hana a karɓa addu'an bawa. Wa ijabatuhu, sannan akwai yanayin da ake karɓan addu'a in kana son ta zan kaman yankan wuƙa, za a faɗa maka lafuzzan addu'an da tsarin addu'an da dai sauransu. Wa adabuhu, sannan za a sanar da kai ya ladubban yin addu'an yake, don komi cin da ba naka ba ne yana tattare da ladubban shi. Mun gano wannan da kyau? Sai da ladabi. Wa amma kinuhu, sannan za a yi magana dangane da wuraren addu'a.
Wurin da kana roƙon Allah a wurin kuma kai bacci an karɓa, ko ba sai ka kashe kuɗi ka je da nisa ba. Za ka ji wuraren da ke da nisan, kuma za ka ji wurare na kusa. Wa ahwaluhu, sannan da yanayin da in ka shiga ciki kai addu'a, to yanayin ya yi warantin a karɓi addu'anka, buƙatanka ta biya. To duk muna cikin wannan yanayi a ƙasan, amma mun kasa yin addu'a. Abin da muka iya shine zagi, abin da muka iya suka, abin da muka fi iyawa surutu, abin da muka fi iya zargi da cire abu a hannun Allah mu ɗora shi hannun wasu. Inda muka ƙware kenan. Wa auda'uhu, da kuma bayanin da za a yi maka dangane da wani irin wada'i ne ake yin addu'a. Kun gane wannan? Sannan da lafuzzan addu'a da za a karantar da kai masu ƙarfi. Wa ahammuhu, kuma za a yi bayani dangane da mafi muhimmanci na addu'an da ya kamata a ce kana yi har kullum. In dai kana wannan, to ran da bukatanka ta taso ka roƙi Allah wata bukatanka ta gefe, sakamakon wannan sai wancan te saurin shiga. Mun gano wannan da kyau ko? Sai te saurin shiga. To matakin farko mala ya ce shuruɗin du'a, sharɗin addu'a. Na kauce ma bayani dangane da falalan addu'a ne saboda mun ji ta a cikin kissan Annabi Ayyub. Ai ni yanzu yanzu yi addu'a aka ce to urkud bi rijlika, shura kafanka, ka ɗibi ruwan da ya ɓuɓɓugo ka sha, ɗibi ka shiga kai wanka. Yana fa cikin wankan ne Allah maɗaukin sarki ya mashi ruwan kuɗi, narkakken zinare ne aka yi shi kaman fari, kawai suka taso fir kawai sai gidan Annabi Ayuba. Yana wanka a banɗaki kawai suka zubo a ƙofan banɗaki shar, ga su nan far iya ganinka, hard currency. Allah ya yi mashi ruwan kuɗi. Nan da nan ya fito daga banɗaki yana tattarawa. Allah maɗaukin sarki ya ce haba Annabi Ayyuba, ya ce to Allah ana wadatuwa game da falalanka ne? Komi kai man, ga annabta, ga ilimi, ga lafiya, ga iyali, amma harkar nan sai da kayan aiki. Mun gano wannan da kyau ko? To su ne Allah ya kawo. In ka tsaya ma Allah, in Allah maɗaukin sarki ya so kawai dare ɗaya sai ya yi ka. Shi ne abin da suke cewa dare ɗaya Allah kan yi baturi. Yanzu ga dare ɗaya Allah kaɗai san billions da Allah ya bashi zai iya maka. Ba ruwan Allah. Ya gagari Allah ne ka je gona kana kafa fatanyanka a shi a wani mungulelen dutse da a da wajen shekara 2000 wanda daga cikin sarakunan wancan lokaci ya zo da zinariya kamar kilo 3000, ya ɗaga dutsen ya ɓoye a ƙasa. Kana kau da dutsen kawai sai ga akwatin kuɗin a ƙasa. Kagan ka ɗauka sai ka je ka sa ƙarƙashin gado, ka riƙa zara kaɗan kaɗan kana canji. Duk canjin da kai sai ka kasa biyar, kashi huɗu ka je banki ka aje naka ne, kashi ɗaya ka raba ma al'umman Annabi sa a bakin salati. Wai ya ce Allah amin, to amin. Sai ka je gona kai ta haƙi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Min a'azami wa ahammu shurut qabul du'a ma ya'ti. Kun ga mafi girma ko mafi mahimmanci na sharaɗan da in ka cika su ana sa ran addu'anka an karɓa an gama, to ga biyar daga cikinsu. Na ɗaya, al-ikhlas, zuciyanka ta yadda da damuwan da kake ciki Allah kaɗai ke da dama a kanta, kuma shi ya ba da iko da daman damuwan ta same ka. Sannan zuciyanka ta yadda Allah madaukin sarki ne kaɗai zai iya cire ka daga cikin wannan halin. Sannan zuciyanka ta yadda wannan addu'an da ka yi, to Allah maɗaukin sarki zai karɓa kuma buƙatanka ta biya. Sannan ya zama babu riya a ciki, babu sum'a, sannan baka shirka kuma baka bida'a. Wannan shine sharaɗin farko. In kana waɗannan tarkacen ko, to kana son da kayi addu'a Allah ya karɓa, to ka nisance su, ka tuba yau, domin an jima da gobe da jibi da sauran abin da ya ma saura na rayuwanka, in ka yi addu'a ya zan addu'an ta karɓu. To na biyu, almutaba'a, wa hiya shartun fi jami'il ibadat. Dole ne ya zama addu'an da za ka yi, to addu'a ce wacce ka bi yadda annabi ya karantar, ya Allah yake so, ya annabi ya nuna. Kaga ita wannan mutaba'a, to sharaɗi ce, sai da ita duk wata ibada da za ka yi Allah ne zai karɓa. In babu mutaba'a, duk yawan ibadan ka kayi ta banza. Sai idan annabi ne ya nuna maka ga yadda Allah yake so, sai ka kama ka yi. To addu'ar sai ka yi irin yadda annabi ya ce, kuma za mu zo mu gaya maka. Na uku, as-siqatu billah wal yaqini bil ijaba. In ka tashi roƙon ku, ya zama zuciyanka ta yarda, ta sakankance Allah amintaccenka ne, kuma zuciyanka ta yarda da cewa ya karɓa maka, ya gama ma. Ma kana da ka to ƙila ya karɓa, kana nan kana kokonto, kana ganin abin da kake roƙon Allah yana da yawa. A'a, bai da yawa. Yanzu kana da buƙatan ka zama kwamishina ko, ka kiyaye waɗannan abubuwan, ka ɗaga hannu ka ce, ya Allah, Allah kai man arziki da in zama kwamishina, kuma kana jam'iyyar adawa. In Allah ya so, sai ka ga an ce to za a yi harka da 'yan adawa, an ba su kwamishinoni biyu, sai a samu wani mai gidanka daga cikin ɓangaren adawa kawai sai ba da sunanka. Kana kwance kawai sai ga an aiko maka, je a tantance ka. Sai bayan wata 2 ka shiga ofis ka fara aiki, sai ka tuno addu'an ma da kai. Ƙarshen ta ma har a gama gwamnatin wala ba ka tuna ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ya zama ka yadda ka amince Allah zai karɓan ma, kuma Allah yardajjenka ne, sai zuciyanka ta yarda da wannan. Na huɗu, hudurul qalb wal khushu. In kana yin addu'a, kada zama kana addu'a zuciyanka na can yana tunanin budurwanka ko rumfan kasuwanka ko tim ɗin ƙwallonka ko wani abu naka can, kana tunanin gona da waye, sai zuciyanka ta fantu ba kowa sai Allah. Kuma matsalan da kake roƙo ko yanda bakinka yake faɗa ma Allah, haka zuciyanka ke halatto da abin. Sai da wannan kuma ka riƙe da ƙanƙan da kai ga Allah. Ba kana addu'a kana da nan waya, kana addu'a kana magana da na kusa da kai, kana addu'a kana sauraron rediyo. Mun gano wannan da kyau ko? Wani yana addu'a ma dariya yake saboda yana sauraron hiran waɗancan, abin na ƙayatar da shi. To in kana wannan, to addu'an ka ba inda za ta. Warragabatu fi ma inda Allah min thawab. Sannan buƙatuwa ne ta taso ka kai addu'ar, to a lokacin kuma sai zuciyanka ta gamsu kuma ka halarto da addu'an ma da kake ita kanta ibada ce, kuma neman lada kake da ita. Ka ga riba biyu, neman lada da kuma biyan bukatanka. Warrahaba, sannan zuciyanka ta cika da tsoron Allah mimma indahu min al-iqab. Kana jin tsoron uƙubar Allah, domin yana da jahannama, kuma sannan ka san yana da mala'iku zabbaniyawa. Zuciyanka ta riga halatto maka akwai fa matsala. Kun fahimci wannan da kyau ko? To in wannan ya cika, to ka cika sharaɗi na huɗu, addu'anka tana ta ƙetare gate gate tana wucewa.
Gate ɗin farko ka ji shi, gate na biyu ka ji, gate na uku ka ji, yanzu mun isa mun wuce gate na huɗu. Na biyar, al'azumu wal jazamu wal jiddu fi du'a. Addu'an kai kaman kana yi, kai da gaske wurjanjan, ba ka da buƙata zuwa ga Allah. To Allah, Allah, to dai ka san mana kuma Allah ka biya mana, Allahumma amin, duk da shi ka tafi. Wannan ba da gaske yake yi ba. Ka tsaya ka yi da gasken gaske. Ba ka ganin comedians masu wasa da Allah, in sun ɗauko irin barkwancinsu, har ɗauko labari suke, wai ɗan conga zai yi addu'a, wai yana ce ma Allah, "This time around you have to know I'm serious." Wai Allah ne ke gaya ma yau wannan lokaci fa ka san da gaske nake yi. In za ka an samu addu'a na ka an samu addu'a tun muna gane juna da kai. Abu ya koma wasa da Allah kuma. Kaga mutane sun zo suna barkwanci, suna wasa da sallah, ana wasa da karatun Alkur'ani, ana barkwanci da zikirin Allah, ana barkwanci da ɗauko siffa da sura da shiga irin na malamai, ana shigantaka, ana barkwanci da sunnan Annabi irin na gemu. Kun ga waɗannan abubuwan? Wallahi masu yin shi su tuba su bari. In ba haka ba ko ina ji masu ƙarshensu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu wasannin ya kai ga Allah ma, shi kanshi Allah ya zama abun wasanku. Manzan Allah shi ne abun wasanku. Ayoyin Allah, sha'airul Islam su ne abun wasa da barkwanci. To la ta'taziru. An taɓa shaiɗanu kangararru irin ku zamanin Annabi, suka tasa alarammomi da malaman lokacinsu da zagi. Bayan an sanar da Annabi abin da suke yi, suka zo kawo hanzari, ai ga dalilin da ya sa suke wasa ne. Allah ce, kakku kawo mana wani hanzari, kun shiga tarkon da babu fita. Don menene mutane suke wannan? Na taɓa ganin irin wannan comedian fa, wai yana cewa wai an bugo mai waya daga lahira, an ce da wane da wane Allah ya ba su aljanna, suna cin kyakkyawan matsayi. Kaji annabawa ba su iya faɗin wannan ba. Al'amarin lahira, ka ce wai an bugo maka waya daga lahira aka yi waya, kawai don ka ba mutane dariya. Yanzu mai faɗin wannan ya san lahira? Mai faɗin wannan ya yarda da lahira? In ya yarda da ita, abin da aka ce mai zuciyan shi ta cika da tsoro, ya mai da abin abin wasa, abin barkwanci. Da aka wake samun kuɗi, mutum ya samu followers da masu liking ɗin shi, a ta sharing ɗin abubuwan da yake, yana samun dubunnan comments. Wai wannan shi suke ma? Don da wannan ne za ka samu daloli, kuɗi su zo ka ci abinci, ka ci na nan. Kai da kanka ka san cewa na can ka gama ɓarar da shi tun a nan. Kai, Allah ya kiyaye. Waɗannan su ne sharuɗa guda biyar. Don girman Allah, 'yan uwa, ku kiyaye su, ka ji su. A yanzu ka ce, to na kiyaye kaza, na kiyaye ɗaya, to wannan sun cika. Yanzu abin da ya rage, malam, mu ji na biyu, shine mawani'u ijabati du'a, abubuwan da ke hana a karɓa addu'anka. Ko ka cika waɗannan sharuɗan, idan da waɗannan abubuwan da za mu zo za ka ji su, ga su guda shida. Allah addu'anka ko ka yi nan za a bar maka abinka. Wa min hazil mawani' ma ya'ti. To daga cikin waɗannan ababen da ke hana san addu'a ga su kamar haka. Na ɗaya, at-tawassi'u fil haram. In dai kana cin haram ko, to ka yi sallama da karɓa addu'anka. Ɗaya daga cikin sabon Annabi ya je gaida abokin shi tsohon gwamna. Lokacin wannan tsohon gwamna, abokin wancan sahabi, bai da lafiya. Daga shigen shi sai wannan tsohon gwamna sai ce da Allah, ka yi mana addu'a. Sai ce Allah madaukin sarki baya karɓan addu'a Ga duk halin da mutum ya shiga ciki na mu'amala da haram. Mun gano wannan? Ba ya ce ya ci kuɗin hukuma ba ne, amma mutum ya shiga wannan harka ya bi ta lafiya lau, sai wanda ya samu gata daga wurin Allah. Kai kai addu'a ga karan kanka ba zai karɓa ba in dai kana cin haram, ko kuma wani ya maka addu'an. Ai mun san hadisin mutumin nan ko? Matafiyi ne, duk yanayin an san adda sun gama cika, kaga dai ga halin tafiya, ga halin damuwa, ga shi ya yi addu'an da kalmomi, zuciyan ta halarto, kuma yana cikin yanayi dai ya ɗaga hannu, amma aka ce ba za a karɓa ba saboda maƙamuhu haramun, abincin shi haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shan shi ma haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafin da ke jikin shi ma ta haramun ci, wa guziya bil harami, an ciyar da shi tun yana ƙarami da haramun. Sai ce fa anna yustajaba lahu. Wani karambani ma ya sa shi addu'a, irinsu ne Allah yake karɓar addu'ansu. Da wannan ne nake tausaya ma karuwai, yarinya ta je te zina, zina haramun, ta ɓata da Allah kwarkwata. Sannan a ɗauki kuɗi a bata saboda zinan nan, ta sai sabulun wanka da shi, ta sai man shafawa da shi, ta sai underwears da shi, ta ɗinka tufafi ko hijabi da shi, ta ci abinci da wannan kuɗin. Kaga wannan yarinyar da ta shiga wannan haɗarin, ina gaya maka in akwai zoben da ta siya yana cikin jakanta, ta yi sallah da wannan sallan mata da alaman tambaya. Ba mu ce ba ta karɓo ba, amma ta ritsa kanta da haramun. To dama addu'a Allah sai ta fita daga cikin waɗannan haramun ɗin duka. To balantana kai yanzu yake halal yake haram. A da mutane ne ke gudu haram, ta take ta dafe hula ta falfala kafa mai na ci ban baki ba sai ta kamo su. Ga mu can mun falfala mun tsere mu haramun. Wai kawai an waye gari kawai sai muga ta juya haramun ta sheƙa, su ko mutane suna a taro a taro a kamo kowa ya wabci nashi. Inda za gane mutane sun lalace, su ce ma shugabanni macuta, inda shugaban zai zo da naira 20,000 ya haka ya miƙa saraba, wanda ya fara cafka to sai an yi da gaske 3,000 ta fito. Ana ga ko ba yi? Ɗabi'anmu ne, haɗinmu ne. Kuma wannan abu yake kowa ya sani. Da za a aiko maka da shi a ce ka raba, wallahi sai mai imanin gaske ne zai iya rabawa, zai wawure mafi yawa kawai nashi ne. Kana tare da wannan haramun din ne za ka yi addu'a, to ka ji gate na farko. Na biyu, alisti'ijal wa tarku du'a. In kana da gaugawa ka ƙosa, kai dai bukatan ka ta biya, baka addu'a. Misali, ka da matsaloli guda uku, yau matsalan farko ta faru sai ka tsallake ta baka roƙi Allah ba. Da matsala ta biyu ta zo sai ka roƙi Allah, to ba zai karɓi wannan ba. Kun san dalili? Tsallake wancan da ka yi. Yanzu kana sa karɓa addu'anka sai ka tuba daga wancan tsallake wanda kai ba kai addu'an ba, sannan ka roƙa wannan da na gaba a karɓe su. Kaga kenan yanzu ana da buƙatar mummunan sai mun tuba daga laifuffukan da muka yi na baya, na muna da damuwa muka ƙi mu yi addu'a. An gano muna cikin matsatsi, mu da kanmu muka ce ai su wane ne suka kawo matsayin nan matsatsin nan, a canza su. Aka taru aka canza su. Madadin mu roƙi Allah muka ƙi. Muna canza su sai muka ce ai abin da ya sa har yanzu ba a fita cikin matsatsin nan ba, ai dan ba a zaɓi shugabannin majalisa ne da suka dace ba. Kaga har yanzu ba mu koma ma Allah ba. Shugabannin majalisa ne za su fitar da mu. Aka ce dan ba a yi ministoci da wuri ba ne. Shiru.
Aka ce dan ba a yi budget da wuri ba ne. Shuru. Yanzu me yasa muke cikin matsalolin da muke ciki? Me za mu kalama next? Dole sai mun koma mun tuba daga waɗannan abubuwan duka. Sau da a lokacin ba addu'a muka yi ba, zama muka yi a dandali, ana hawa social media, ana zuwa gidajen rediyo da TV da kan mujallu da jaridu, ana ta surutu. Allah sai an tuba. Na uku, irtikabul ma'asi wal muharramat. Duk mutumin da yake aikata zunubai, to yayi sallama da ya addu'a karɓa. Mun gano wannan? Kana ƙarya, kana saba alƙawari, kana cin amana, ka raina iyayenka babu ɗa'a gare su, kana danne haƙƙin maƙota, ka yi wasaresi game da tarbiyyan iyalanka, a baka amana ka cinye, abubuwa iri-iri suna faruwa, ga zina, wani ga luwaɗi, wata ga maɗugo, ga abubuwa nan na saɓon Allah iri-iri. In dai kana yin su baka tuba ba, kai da kanka ka hana addu'a in ka yi ta Allah ya karɓa, kai da kanka ne. Na huɗu, tarkul wajibatin lati aujaba Allah, sakaci da wajiban da Allah ya ɗaura maka. Kalli yadda mutanenmu a yau suke wasa da sallah. Mun gano wannan? Gaba ɗaya malam kamar ma arena sallan ne. Yanzu zai wahala a kira sallah wai mu ga musulmi da wuri ya zo masallaci na fila yana jiran liman, sai dai liman ya zo ya jira su. An kusa ruku su sheko a guje bayan annabi ya hana. Ana azumi, mai azumi bai daina ƙarya ba, bai daina kallace-kallace na haramun ba. Ka zauna a dandali kana cin naman mutane kamar Allah ya sa ka, kuma ana ƙwanƙwasa ka ce kana da buƙata wai a biya maka. Sai ka tuba daga waɗannan. Wanda zai ce to in dai waɗannan su ne matsalan gaskiya sai dai kar a karɓa, na haƙura. To kuma ka ƙi yin addu'a Allah ya ce ba ruwan shi da kai. Qul ma ya aba bikum rabbi laula du'a'ukum. Yanzu ba za ka yi ba, eh, saboda ka ji abubuwan ba za ka yi barin su ba, eh, to ana sanar da kai ba ruwan Allah da kai. To gara ma ka tuba kai ne kai addu'ar. Na biyar, addu'a bi ithmin aw qati'atu rahimin. Duk mutumin da ya addu'a na saban Allah ko kuma yanke zumunta, to wannan ba za a karɓa ba. Sannan zai hana addu'an da ya a gaba kuma a karɓe ta. Mutum ya ta addu'a Allah ya bashi kuɗi ya sha ƙwaya, Allah ya bashi kuɗi ya sai bindiga ya sata, Allah ya bashi kuɗi, Allah ya bashi yanayin da ya samu ya zina. Kaga wannan duk addu'a ne na me? Na saban Allah. In kai wannan ko ka ja ma kanka matsala a gaba. Na shida, alhikmatun rabbaniyya fa yu'ti afdalu mimma sa'al. Ya rigace hikiman Allah, za ka iya ka roƙi wannan, Allah ya hana ka wannan ɗin sai ya baka na sama da shi. Mun gano wannan? Ko ya baka na ƙasa da shi. To ka ce ma Allah ni fa kaza nake so, to wannan shi ma yana hana biya maka bukatanka. Riga ka gani a wuyan wani fara ƙarar sai ta burge ka, kar ka je ka ce ma Allah ka bani riga. A'a, Allah ka yi min sutura, Allah ka bani farar riga irin na wani. Ba ma Allah haka, ka tambayi kawai ba ni kaza. In kana ayyanawa, to wannan ayyanawan yana hana a karɓa addu'anka. Ya sha bamban da kuma abin da muke faɗi cewa in ka zo yin addu'a ka faɗi abin da kake so. Gano wannan? Allah ka bani farin gida a aljanna ɓangaren dama. A wannan ai ta'annuti ne wajen addu'a. In kana yi Allah ba zai karɓa ba. Gano wannan? Allah ka bani gida a Sokoro. A'a, ba ruwanka, ka roƙi Allah, Allah ya baka me gida. Mun gano wannan? In ya ga dama sai ya baka a cikin bila ka zama shugaban ƙasa.
In ya ga dama ya baka a government house ka zama gwamna. In ya ga dama ya baka a fada ka zama sarkin garin. To ai ban gada ba, ina ruwan Allah da wannan? Wace baka gada ba? Kai ba jika Annabi Adamu ba ne? Mun bayyance wannan da kyau ku? Shi wanda ya gadan dama da ita suka zo, duk ba tsinta ne muka yi a nan tare da su ba. To ba sai a fara ta kanka ba? Ina ruwa Allah? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kun ji ababe guda shida da ke hana mutum in yana da su addu'an shi ba za a karɓa ba ko? To bari ku ji kuma adabu du'a wa amakinu wa auqatul ijaba. Ga ladubban addu'a da wuraren da in kai addu'a za a karɓa da lokacin karɓan addu'a. Ka ganga tsara waɗancan, to ga wasu wanda suka rage, su kuma ga su guda bakwai. Mala ya ce to mun yi tsallake, faƙad ya zunnul insan annahu lam yujib wa qada ujib. Ɗan adam zai tsammanin yayi addu'a ba karɓa ba, alhali an karɓa. Bi aksar mimma sa'ala, an ba shi abin da ya wuce wannan ne. Aw sarrafa anhum min al masa'ibi, ko a kauda mai da wata musiba, wal amradi, da wasu rashin lafiya, afdalu mimma sa'al, wanda suka wuce wanda ya tambaya. Aw akhara lahu ila yawmil qiyama, ko akharahu, a jinkirta mai abin zuwa ran tashi alkiyama. Kana roƙon Allah ya baka minista, to a ƙaddarawan Allah in ya baka minista kuma in ka mutu wuta zaka. To kuma Allah yana son ka saboda yawan addu'anka, to sai Allah madaukin sarki ya baka kwamishina. Sai ga kaman ba karɓa addu'anka ba, a an karɓa. Inda ma baka addu'an to kwamishinan ma ba zai samu ba. Jama'a mun gano wannan da kyau. To daga cikin ladubban addu'a, ana son duk wanda zai addu'a ya fara da yaban Allah. Ya mai kowa mai komi, ya mai saukar da ruwan sama, ya mai gudanar da giragizai, ya mamallakin sammai da ƙasai, ya mai aiko annabawa, gwanin da ya saukar da Alkur'ani, mai ci da kulawa da bayan shi, wanda kai kaɗai tilo ka wargaza taron maƙiya a Hazabu. Wannan yabo da kirari ga Allah kenan. Mun gano wannan? Sai ka yi wannan. In kana addu'a babu wannan kirarin ba zai shiga ba. Kuma wannan kirarin ba a rubuce yake ba, za ka ƙirƙiro ma kanka ne ka yi. Sannan kafin addu'an, bayan ka gama kirari, sai ka yi ma manzan Allah salati, sai ka faɗa buƙatanka. Idan ka gama biyan faɗin buƙatan tsaf, sai kuma ƙara yi ma Allah kirari, sannan sai ka ma annabi salati. Kaga addu'an ka ka ritsa ta da yaban Allah da salati, nan ma yaban Allah da salati. Shikenan ka yi ma addu'an ka fuka-fukai, za su tashi za su tafi wajen mai abin kuma zai biya maka. Ta dama ka ke sharaɗa duk abin da zai hana karɓa addu'an ka kiyaye su. To ka ji na farko. Na biyu, ya zama kullum kana yin addu'a, kana cikin halin buƙata ne, ai wadata ne, ko kana cikin halin tsanani ne. Kar ya zama sai lokacin da kake cikin halin tsanani ne kawai kake addu'a. In wannan ne ba zai ansa ba. Lokacin da kake cikin halin yalwa kana yin addu'a, eh, to in ka shiga halin tsanani in ka yi, to mala'ikun da ke wurin Allah sai su ce, ya Allah, ga wata murya can da ta saba roƙonka tana cikin wadata, to yau ta shiga cikin tsanani, a biya mashi bukatun shi ya Allah. Shi sa ɗan adam kullum addu'a yake. Kun gano wannan da kyau ku? Na uku, la yad'u ala ahlihi wa malihi aw auladihi aw nafsihi. Kar ya zama kana makanka muguwar addu'a ko iyalanka ko dukiyanka ko karan kanka. Kun san mutane suna gangancin ku? In ba haka ba Allah ya ƙona shi, kada Allah ya sa ya tashi a wurin nan. In wannan abun kada Allah ya sa ya ga manzon Allah, kada Allah ya biya mai bukatun shi na duniya da lahira.
Kai wallahi haka ne, Allah ya tsine mashi albarka. Mutane suna wannan ko ba sa yi? In kana wannan, wallahi duk addu'an da ka yi a gaba Allah ba zai karɓa ba. Ya Allah ya tsine maka, ya kar Allah ya baka abin da kake nema, ya kar Allah ya sa ga annabi, ya Allah ya sa ka a wuta, ya kar Allah ya sa ka shiga aljanna. Kai mahaukacin ina ne kan abin duniya hudusun fana'u. Don girman Allah, mutane suna irin wannan alkaba'in ko ba sa yi? Duk wanda yake yin su bai da ladabi. Baka ma iyalanka mugun addu'a. In abu kaza da ka faɗa, Allah ya rusa gidanka, Allah ya ƙona gonanka, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Kai mahaukacin ina ne? Ko gaji mutum ya ce kar Allah ya ɗaga shi daga wannan wurin. In kana wannan addu'an ka zero ko ka yi. Na huɗu, duk wanda zai addu'a ya hafidu sautahu, ya sassauta sautin shi fi du'a bainal mukhafatihi wal jahar, ya zama kai baka ɓoye ba, kai baka bayyana ba, baina zalika qawama. Baka addu'a ka haka, to me kake faɗi? Ko baka ce Allah, Allah ka ba mu kuɗi, ka ga na ƙarshen masallacin na jina. To bayan haka ka bayyana da yawa, ya zama kana motsa baki, kai ke jin abin da kake faɗi. An gano wannan da kyau ko? Hoton wani mutum na gani ya faje, Allah ya rufa mai asiri, yana ɗawafi, ya je umara ko hajji, ya daga hannu yana Allah ka ba mu kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Sai wani balarabe a gefen shi ce ya rajul, roƙi aljanna, roƙi gafara. Ce Allah tafi, in kuɗin sun zo sai mu samu wancan. Ya manta an ba wani kuɗin da ya fi na shi ne ƙaruna. Kun gano wannan da kyau ko? Da aka ba ƙaruna kuɗin, ya ba Allah da su. An ce da shi wabtage fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Bai yi ba. Jama'a, kuɗi ba su ne kulli shay'in ba. Kar ka yadda kuɗi ya haɗa ka da mutane. Daga ran da ka yadda kuɗi ya haɗa ka da mutane, ka zama wawa. Abin da Allah yake iya ba musulmi, ba kafiri, ba fasiki. Daga ran da ya zama shine dalilin rigimanka da mutane, in an zo naɗin sarkin wawaye ka ce ga ka tuntun da sarautanka, kawai tabbatarwa za a yi wawa mai lamba ta kaza, shikenan. Da shaidan Annabi Musa, Fir'auna yana da kuɗin bala'i. Innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan, sai ce me? Wa amwalan. Mun gano wannan da kyau ko? Kai a hankali. Na biyar, ya tadarrau ila Allah fi du'a'ihi. In za ka yi addu'an ya zama akwai kankan da kai ga Allah, domin kayan shi ne, ba a mai gatse-gatse. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma ka zo kana addu'a kana waƙa? A'a, ana addu'a ne da gaske. Ba a rera addu'a Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait. A'a, ba addu'a kake ba, kana dai waƙi, wasa kake, bai karɓan irin wannan addu'a. Addu'a ke Allahumma hadina fi man hadait, kaga gaske kenan, wa afina fi man afait. Sannan ba a rera addu'a kamar yadda ake rera Qur'ani, ba a yi. Shi ma kai wannan ba za a karɓa ba. Na shida, ya lahu ala rabbihi fi du'a'ihi. Ka matsa, ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da daddare, ai kaza ka yi addu'an ya zamanto ka matsi Allah kana yin ta, ba ka yi sai baɗi ba. Na bakwai, ya tawassalu ila Allah ta'ala bi anwa'i tawassulil mashru'a. Ana son in ka yi addu'a ka yi tawassuli da wani abin kirki da ka taɓa yi. Shine malam zai kawo mana guda uku a gaba. Shine anwa'u tawassul thalatha. Ga wasu nau'ukan tawassuli guda uku.
In dai za ka kula da su, to shi kenan magana ya kare, addu'anka ta samu shiga. Na ɗaya, yin tawassuli da addu'a da suna daga cikin sunayen Allah maɗaukin sarki ko sifa daga cikin siffofin shi. Ka ce ya mai rahama, ka ji ƙaina, ya mai arziki, ka azarta ni. Kun gano wannan da kyau ko? Kana kamun kafa da suna da siffa da aikin shi, ka jira ga abin da zai maka. Ma Allah, ka ga halin da nake ciki, duk garin na an tsane ni, ya Allah. A wasa kake yi, ba wanda ya tsane kai ne ka tsane kanka, sha sha sha. Kun gano wannan da kyau ko? To sai ka nemo wani suna daga cikin sunayen Allah. Ai shine ma'anin inna lillahi 99 isman. Allah yana da suna 99, ku roƙe su da shi. Abin da ake nufi kenan, fada uhu biha. Duk wanda ba wai a zo kawai taro wani ya miƙe ta karanta su Allahu Arrahmanu Arrahimu, to me to ka kai ƙarshe sai me ka ɓata mutane lokaci. Ba abin da aka ce ba kenan. Za ka ɗibo sunaye ne masu munasaba, kai ma Allah kirari da su, sannan kai tawassuli da su akan bukatanka. Haka ake yi. Ma ba kawai ka rera ka koma ka zauna ba, to me kai? Mun gano wannan da kyau ku? Kama a gama girki ne a gidanka ba a zuba maka ba, to me aka yi? Na biyu, at-tawassulu ila Allah ta'ala bi amalin salihin qama bihi da'i. Yanzu ba mun zo mun zauna zaman tafsirin nan ba, dan Allah jama'a, waye bi sun ya je sallah bacci yanzu bayan sallah asuban nan? Eh, ba ku ban, ni ma ina son yi. Amma muka zo muka zauna aikin nan saboda Allah, to za ka iya tawassuli da wannan zaman tafsirin da ka yi akan Allah ya biya maka bukatanka. Annabi ya ba mu labarin wasu mutum uku ko da suka je suka shiga kogon wani dutse saboda tasowan hadarin ruwa, don su fake in an ƙare ruwa su fita. Kawai iska sai koro wani dutse daga sama da izinin Allah, kawai sai zo daɗe ƙofan kogon, ba inda ya bar masa sai inda iska zai shiga su rayu. Suka yi yunƙuri su tunkuɗe wannan dutsen, abin ya gagara. Ɗaya daga ciki ya ce, to gaskiya mun shiga tarko, ba abin da zai fidda mu cikin wannan halin sai addu'a. Kowa ya duba ya ga wani irin aiki ya taɓa yi mai kyau da inganci don Allah, ya roƙi Allah maɗaukin sarki da shi. Ɗaya daga ciki ce to shi dai ma'aikata yake da su, kuma ya taɓa ɗaukan wani lebara ya mai aiki, lokacin biya ya bai biya shi ba, ya fushi ya tafi, ya aje kuɗin nan ya sa ta a kasuwa, aka yi ta juyawa sai da ta haɗa garken dukiya mai yawan gaske. Bayan tsawon lokaci mutumin ya dawo ya ce, ka gane ni ko? Ya ce eh, kaji kaji kaji, shi nan duk dukiyanka ne kwashi. Har yana ce mashi kai kai mai izgilance, ce wala naka ne. Kuma ya kaɗa sai ta bi da su duka. Ya ce, ya Allah, in wannan abin dan kai na yi, ka fidda mu cikin wannan matsalar. Sai dutse ya matsa kaɗan inda ba za su iya fita ba. Kaga yanzu wannan ya yi tawassuli da kiyaye haƙƙin ɗan adam da kuma kiyaye amana. Sai ka duba ga ko wata amana da ka taɓa tsarewa, akwai wani haƙƙin bil adama da ka taɓa karewa, da duk waɗannan abubuwa na ƙwarai su zake tawassuli da shi. Shi kuma na biyu zai ce, ya Allah, iyayena ni ke ci da su, na tafi kiwon dabbobi ban dawo da wuri ba, sanda zan dawo sun yi bacci. Ya ce haka na riƙe ƙoƙon madaran da na kawo masu, ga iyalina na buƙata ban ba su ba har zuwa lokacin da iyayena suka tashi. Bai fita da su suna bacci ba. In kai ne ka zo ka doki ƙofa sai uwarka ta firgice kanta ya kama ciwo, wai ka kawo mata alale. Sai baka da hankali. Tsugunawa ya a gaban har safe sai da suka tashi sannan ya ba su. Ya ce, ya Allah, in wannan biyayyen iyayen nawa na yi ne dan kai, ka fidda mu cikin wannan halin da muke ciki.
Dutse ya matsa yadda ba za su iya fita ba. Ku gano wannan da kyau ku? Na uku ya matso, ya ce shi kuma zina ya je zai yi, kuma ya biya kuɗin zinan, amma kai mai wa'azi da tsoron Allah ya fasa ya bari. Jiyan da matasan yanzu ake goro da su su zama mutanen kirki, kasu zama 'yan iska, kwacewa suke su ko abin su 'yan iska ne. Kana zama ɗan iska ka ɓata da Allah, duk abin da kake da shi na buƙata ba zai baka ba, saboda kayan shi ba na 'yan iska ba ne. In kaga ya baka ku don ka ƙara faɗa cikin ukuba ne. Sai kawai dutsen ya murgina ya faɗa kawai sai suka fita. Yanzu waɗannan waliyan kaga sun yi aikin kirki, sun zaɓo, sun roƙi Allah, in dan Allah ne Allah ya biya. Kuma ka sani in ba dan Allah kake yin abu ba, ko ka yi addu'an, ka yi tawassuli da aikin da ba dan shi kai ba, ko rabuwa da kai zai. Shi yasa duk abin da za mu yi mu dole mu yi don wa? Mu yi don Allah kawai. To kuma ka daina barin ayyukanka na ƙwarai da kai don Allah suna wucewa ba ka yi tawassuli da su ba. Ka daina. Na uku, التوسل إلى الله تعالى بدعاء الرجل الصالح الحي الحاضر. Ka riƙa zuwa kana sa wani mutumin kirki wanda yake raye, ba baka tasa kabarin wani kana cewa ya biya maka buƙata ba, wannan shirka ce. Ko malaman da ke cewa a je a yi sun san ƙarya suke yi, ƙarya suke wallahi. Kawai dai yaudara ne don a tara mabiya. Kuma ku ji tsoron Allah, ku daina mutane ƙarya. Ana tafa ana tafa za su gano ƙarya kuke yi. Kuna ganin kamar ba su iya karanta littafin larabci ba. Mafi yawancin littattafan duniya yanzu da ake koyan addini an fassara su da turanci yayi. Shi kuma wannan da ka ƙiya mai gaskiya ya iya turancin nan, zai je zai karanta, kuma zai ga hujjoji da ya gamsu da su. Kana nan kana mai ƙarya, wata zai ce malam ka bar magana nan an daina yayinta, dan mu yana girmama ka ne ma zai gaya maka haka. To ku yi a hankali, ka je ka samu wani malami mutumin kirki mai tauhidi, ka ce da Allah ya riƙa yi maka addu'a. In ya je yana yin addu'a, kai kuma sai ka miƙe cikin dare ka ce Allah ina tawassuli da addu'an da wane ya man ko yake man, Allah ka biya man buƙata ta. Ba kana tawassuli da wane ba. Ya kamata ku gano wannan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To yana daga cikin ladubban addu'a, ai mun faɗi bakwai ko muka gitto da maganar tawassuli. To na takwas shine al-i'tirafu bi-dhanb wa ni'ma halat du'a. In kana addu'a ka riƙa itirafi da cewa kai mai laifi ne. Rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa illam taghfir lana wa tarhamna. Kun gano wannan da kyau ko? Kaga maganar zalunci ne, kai ma kanka laifi, sai ka ce Allah mu masu laifi ne, mun roƙi gafaranka, muna tuba, ka biya mana bukatunmu. Allah ka san muna kula da sallah, Allah ka san kaza kaza, ka biya mana bukatunmu. Allah na gode ni'iman da ka yi man ta lafiya, ni'ima na iyali, ni'ima na kwanciyar hankali, ni'ima na mulki, ni'ima na ilimi, ni'ima na zuriya tayyiba. Ka roƙi Allah maɗaukin sarki da wannan zai biya maka bukatanka. Kun gano wannan da kyau ko? Na tara, adamu takallufu saja'i fi du'a. Kakka kallafa ba kanka ƙare addu'a da wata kalma, shine saja'u. In kai wannan zai hana karɓa addu'anka, sai harkar addu'an ta zama yadda ka san harka ta waƙa, ana ƙarewa da ƙafiya. To ba ma addu'a haka. In ya faru da kanshi to wannan shi ya faru da kanshi, amma ba ka ƙirƙira ba kana ƙarewa da minjaye minjaye ko nu'ara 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 ko ya ara ya ara ya ara, ba a yi. Na goma, addu'a thalasan. In ka faɗa ka maimaita su uku. Ko ita wannan adan da muke, ya Allah, muna maimaita su uku? Ba maimaita. Ya daga cikin ladubban addu'a, in ka yi ka maimaita su uku. Na 11, istiqbalul qibla. In ka zo yin addu'a ka fuskanci alƙibla.
Na 12, raf'ul aidi fi du'a, ɗaga hannu. Za ga an zo ana addu'a sai ga mutum ya soke hannun shi haka, ya ɗan riƙe haka, ba ya ɗan riƙe shi ko ba na haka ba, to ba zai karɓa ba sai ka ɗaga hannunka. Shi sa kana addu'a sai ga mutane sun yi haka, ce kai kwaɗo daga hannayenku. Shi sa an ɗaga ma Allah hannu, ai bara kake yi, ai roƙo kake yi, ai dan baka da shi ne ka zo ko ka ɗaga hannu ko a gane cewa kai maroƙi ne. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na 13 ya ce alwudu qabla du'a in tayassara, inda hali ka yi addu'a, ai ka yi alwala kafin yin addu'an. To jama'a ga lokaci ya ƙure, bari mu saurara a nan, mun zo gobe sai mu karkare. Ka ji waɗannan abubuwan kana yin su ka kiyaye su, eh to roƙi Allah yanzu, za ka sha mamaki, za ka bar labari an jima. In ko babu ka tuba, tuban kawai shine ka gyara, ka kiyaye waɗannan abubuwan ka yi ka gani. Allah ka karɓa mana addu'o'inmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.